Shehu, barka da warhaka.
Malam Rani, ya rana?
Lafiya.
Ko ka ji rana?
A, akwai rana kam, sai godiya Allah.
Ya aiki, ya gajiya?
To, alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Amin. Kun yi taro a jiya?
An yi taro, Ryan. Ka san ko da yaushe ni ina son siyasa. Kuma mai girma gwamnati ma ɗan siyasa ne. To shi yasa ga nake alfahari da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Balaraban gwamna, haziƙin gwamna. Ya karɓa da kamfe jiya. Ba ga jihar Kaduna ta ɗauka ba?
To, waɗanda suka canza
Duk faɗin arewacin Najeriya, ina ne ake haɗa 'yan siyasa? Ina ne arewacin, ina ne ake siyasa ba jihar Kaduna ba? Duk faɗin jihohin arewacin Najeriya. Ai ba jihar da ake siyasa ba Kaduna ba. Ba ga gwamna ya haɗe kowa? Ai na ga muku gwamna me yasa ne? Ya haɗe kowa a jihar Kaduna. Ba ga jiya an yi taro.
To, me yana haɗewa?
'Yan majalisun tarayya. Gurin gudanar jiya a karɓe su. Usaini Jalo yana wakiltar Igabi. Sadiq Ango Abdullahi. Kero.
Kero.
Jama'a Sanga. Wurin 'yan majalisa na jiya a karɓe su, sun dawo jiya. Da kamfe an karɓi da kamfe sun dawo APC jiya.
Sun dawo APC?
Ba ga matala suka ba da ɗinke ɗip. Sun zo, kowa ya zo da magoya bayan su, ya zo da magoya bayan shi. Shi ya nuna, shi yasa nake nuna maka, Rayan. Jihar Kaduna ta Malam Uba Sani ne. Saboda irin ayyuka da yake malalawa a cikin jiha.
Yan adawa fa sun ce ku ƙara zage damtse fa.
To zage dantse ya wuce wanda ake yi, ake haɗe su. Ai zage dantse kenan, gashi muna haɗe su.
Sun ce
Muna musu ɗauki ɗai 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 ɗai.
Wai lokaci bai ƙaraso ba tukuna.
Da so ya shi yasa kafin lokacin ya ƙaraso, su 'yan majalisun nasu da suke da su na jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu suke barin jam'iyyar, suke dawa jam'iyyar APC saboda ayyukan alkhairi mai girma gwamna ya kakkawa jiha. Kai ka sani, Rayan, a faɗin arewacin Najeriya a yanzu, in ka cire mai girma gwamnan jihar Kaduna, babu wani gwamna da za ka ɗauko yanzu ka nuna irin ayyukan da yake saboda mai girma gwamna. Ban ce ba wasu gwamnoni ba, akwai sauran gwamnoni, kowa yana iya abin da zai iya yi.
A jihar.
Amma mai girma gwamna ya haɗe kowa, saboda mai girma gwamna ya zo ya samu jihar inda ka ya zo mai girma, in ba mai girma gwamna da yake da tunani da kuma ilimi da kuma sanin ya kamata da kuma sanin za a tafiyar da mulki, inda ya zo samu jihar Kaduna, kai ka san in ba mai girma gwamna da irin abubuwan da yake kawo jihar ba, kai ka san jihar Kaduna, jihar Kaduna a cikin yanayin da ya same ta, ba kowa zai iya riƙewa ba. So amma duk da haka ya iya riƙe jihar, ya iya biyan albashi, ya iya ayyuka, ya iya inganta ilimi, ya iya inganta lafiya, ya iya inganta hanyoyi da sauran ayyuka da yake kawo jihar Kaduna. Gwamnan jihar Kaduna, ka ce mishi well done saboda irin ayyukan da yake kawo jihar Kaduna. To irin wa'annan abubuwan da mai girma gwamna yake yi, shi yasa 'yan sauran jam'iyyu, especially 'yan jam'iyyar PDP, suke ta gudu a jam'iyyar, saboda jam'iyyar yanzu ta mutu, suke dawowa saboda kyakkyawan aniya. Suke sun gudu, suna ta gudu. Akwai sanatoci. Akwai Ina PDP?
Kana nufin yanzu a Kaduna ba yan PDP ne?
Ai babu wani ɗan PDP a cikakken ɗan PDP Suna ne kawai take da shi.
sunanta kawai.
To a jihar Kaduna wa ka ɗauka? Wane ne ka ɗauka kace ɗan PDP? Gidan Makarfi ko gidan Wike? Babu su.
Ce su Makarfi da aka kafa PDP da su suna nan fa.
To ai Makarfi kace, ai Makarfi, ai kana maganar siyasa, ai kowa yana da lokacin. Makarfi yayi nashi lokacin.
A, kana nufin lokacin Makarfi ya wuce?
A ya lokacin shi ya riga ya wuce. Ai yanzu ba irin siyasan da yi ne da yake yanzu ba.
Me kake nufi? Hakura da siyasa?
Ai dole ya hakura. Ko ai ya zama dole ma ya hakura.
A, dole? Ba shawara ba?
Ba shawara bane. Ai ita da Allah ke da zamani, Ryan.
Haka.
Zamani Allah ke da shi. Zamani ne mu zo da dole mu ƙarfi ya koma gefe ya hakura, ya bar yan zamani su yi siyasa. To ba lokacin shi ba ne yanzu, yayi nashi lokacin. To yanzu siyasan ta canza, su Uba Sani su suke da lokaci. Ai yayi gwamna, kuma muna yaba masa, ya iya abin da zai iya lokacin sa. Yayi hanyoyi, ya inganta ƙauyuka. Ba za mu ce ba za mu, ai mu ko da shi mu tashi bayar muna adalci. To karka ce duk wani ba jam'iyyar kuɗi da shi ba, ba za ka mishi adalci ba.
Akwai waɗanda ba su adalci ne?
Especially su yan PDP.
Ba sa muku?
Ba sa muna. Kaga mu idan muka ɗauko magana, ai muna yaban Makarfin saboda ya iya abin da zai iya a jihar Kaduna, saboda abin da mai girma gwamna ya koya mana kenan. Ya ce kowa ya iya rawan da zai taka, ya iya abin da zai iya yi. Da a ce kowa ya gama abin da zai yi, da shi bai zo gwamna ba. So kaga mu mun duk wasu abubuwan da muke yi, Brian, muna koyi ne da mai girma gwamna. Ba mu ga yana zagin su ba, ba mu ga kuma yana aibanta wasu tsofaffin gwamnoni da suka shuɗe kafin shi ba. To shi yasa mu ma muke ɗorawa inda ya tsaya. Shi yasa duk abin da zaka na yi, ina yi ne ina koyi da mai gidana, mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. So duk shi yasa kyakkyawan ɗabi'un shi da kyakkyawan halayen shi, shi muka ɗauka. Shi yasa duk abin da ga mun zo muna ma kowa adalci, muna aje komai a mahallin shari'a. Kuma da mai girma gwamnan jihar Kaduna yanzu a arewacin Najeriya, ta fannin siyasa, ta fannin ayyuka, ta fannin sanin ya kamata da inganta ma talakawa rayuwarsu a arewacin Najeriya yanzu, in ka ɗauki, in ka cire mai girma gwamnan jihar Kaduna, sauran gwamnonin sai dai ka sa su a sahun kowanne a sahun bayan mai girma gwamna. Kowa yana iya abin da zai, amma mai girma gwamna shine na farko, number one, kuma shine wanda mai girma Bola Ahmed Tinubu ya fi alfahari da shi saboda irin ayyukan da yake yi da kuma irin jajircewa da yake da shi a jam'iyyance da irin abubuwan da yake ma al'ummarsa, wanda yau kana gani inda yake yan jam'iyyu, sauran yan jam'iyyu suke tutururuwa suna shigowa jam'iyya. Me za mu cewa mai girma gwamna? Sai dai mu ce musu Allah ya saka da alheri. Mu yanzu, Rayan,
Ku yan jam'iyyar ku ba sa fita?
To yanzu wane ne ka ja fita a jihar Kaduna? Wani ɗan jam'iyya ne ka ja fita? Ai babu, sai dai shigowa. Shi yasa mu jam'iyya a cike take. Shi yasa ga yanzu za mu shiga ma screen na, saboda ba kowa ne za mu karɓa ba.
In mutum ya zo zai shiga, sai kun yi screening?
Akwai wanda ba za mu karɓe su ba, Rayan.
Kun ce ƙofar ku a buɗe take, ba sai ku bari ya faɗo
Baka sani ba, Rayan. Ai ka san idan jam'iyya ta cika ta batse, wasu ba za su shigo ne dan alkhairi ba, wasu za su shigo ne dan su bata maka jam'iyya. To amma irin masu shigowa kaga kamar da suka shigo da kujerunsu a yanzu, aka ga sun hango abubuwan da yasa suka so da suka shigo da kujerunsu jam'iyyar mu. Kaga irin wannan muna musu maraba, saboda abin da mai girma gwamna ya koya mana kenan, yace duk wanda ya shigo yau ku ɗauke shi ɗan gida. To mu mun ɗauke su ɗan gida, saboda mu mun san kowane ɗan majalisa yana da jama'an shi a local government ɗin shi, kuma yana iya abin da zai iya yi. To shi yasa ga jagoranci mai girma gwamna, ba abin da za mu ce mai girma gwamna sai mu ce Allah ya saka masa da alheri. Rayan, jam'iyyar APC yanzu a North West da a faɗin arewacin Najeriya, ko ina ta riga ta kama wuta. 2027 idan Allah ya kamu, insha Allah jam'iyyar APC za ta kafa gwamnati a ƙasa da jihohin arewacin Najeriya gaba ɗaya, saboda irin ayyuka da take ma al'ummanta. Shi yasa ga a jihar Kaduna mu muke alfahari. Shi yasa ga a kudancin Kaduna, especially kaga kudancin mu na Kaduna, muna da wani jajirtacce, Rayan.
To, waye shi?
Sardauna Ikulu. Ismaila Yusuf Ashafa. Wallahi Ismaila Yusuf Ashafa san Rayan, idan kana neman, ka san ba a Sardauna da yaro ni da kaza an ce Sardauna, to Sardauna ne. To da kaza an ce an bai sarautar Sardauna yau Sardauna, to yana koyi da irin halayyar Sardauna ne da ya wuce ya shuɗe.
To madalla.
To shi yasa ka ɗauko sarautar Sardauna, shi yasa ba a Sardauna da yaro. To Sardaunan Sardauna ne. So Sardauna masoyin mai girma gwamnan jihar Kaduna ne, Malam Uba Sani, wanda su da su aka kafa jam'iyyar APC. Idan za a raba gadon jam'iyyar APC, Sardauna Ikulu yana da gado ne mai girma a duk kudancin Kaduna. Babu wanda ya kai rabo mai girma irin Sardauna, yake da rabo mai girma wanda in za a bayar irin Sardauna Ikulu. Saboda duk wani wanda ya shigo APC a yanzu, Sardauna Ikulu a bayan Sardauna yake, saboda Sardauna su suka raye jam'iyyar tun jam'iyyar bata, tun ana kyaman ma shiga jam'iyyar a kudancin Kaduna, tun lokacin da ana ake danganta jam'iyyar da wasu al'umma Daban.
daban.
To Sardauna yake cikin jam'iyyar, yake kashe ma jam'iyyar kuɗi, yake son jam'iyyar, yake kafa jam'iyyar, yake bin duk ɗan takarar da zai fito, especially a kudancin Kaduna, babu wani ɗan takarar Sardauna Ikulu bai tallafa mishi. Banda ma kudancin Kaduna, all 23 local government, ayyukan Sardauna Ikulu ya je ko ina. Kuma duk abin da mai Sardauna yake yana yi da mai girma gwamna ne, Malam Uba Sani. Yasa mai girma gwamna Malam Uba Sani yana da jajirtattu mayaka a kudancin Kaduna da jihar Kaduna gaba ɗaya. Sardauna Ikulu mayaƙi ne, kuma mutum ne da yake sadaukar da dukiyar shi, yake ba da lokacin shi. Shi yasa yake da ƙungiyar Sardauna Ikulu Foundation. Wannan foundation ɗin ta zagaye all 23 local government, ko ina suna ayyuka da tallafawa al'umma marasa ƙarfi. Za ga ɓangaren lafiya, Sardauna Ikulu yana ɗaukar nauyi, yana operation. Ɓangaren ƙaba, ɓangaren da cututtuka, ƙananan cututtuka Daban-daban wanda za a tallafa wa, Sardauna Ikulu yana yi.
Cututtuka dai daban-daban.
Ɓangaren addinan nan, ba inda Sardauna Ikulu bai tallafa. Ɓangaren Kiristoci, ɓangaren Musulmai, ko ina Sardauna Ikulu yana tallafa. So in ka ji na ce wane yayi, to yayi ne. To ka san ba za mu zo mu ce ma mutum bai yi ba mu ce yayi. To mu muna son mutum mai alkhairi, saboda jam'iyyar mu jam'iyya ne mai girma gwamna ya ba ku mukami saboda ku taimake shi.
Shi Sardauna Ikulun yana yi ne?
Sardauna Ikulu yana yi. Ai shi sa ni ce maka na kawo maka irin abubuwan da yake har foundation yake da shi kafa.
Shi Sardauna Ikulu.
Saboda mai girma gwamna yana tallafa na ɗauke mai girma gwamna wasu ayyuka, yana taya shi wasu ayyuka na more rayuwa da ake kaiwa ga talaka direct. Yau Sardauna ai ba Rayan, ba sai na zo na ce maka Sardauna, ka shiga gari ka ji mai ne Sardauna Ikulu. All 23 local government, babu inda bai da members din shi na Sardauna Ikulu Foundation. Kuma ko ina Sardauna Ikulu Foundation din suna nan suna aiki, ba duk ba saboda mai girma gwamnan jihar Kaduna. Yasa muna gaya mai girma gwamnan Sardauna Ikulu masoyi shi ne, babban masoyi shi ne. Kuma mu duk wanda yau masoyinka ne mai girma gwamna, wallahi za mu fito mu ga maka masoyinka ne. Kuma duk wanda mu kake tare da shi, mai girma gwamna bai abin da ya kamata, za mu zo mu faɗa baya yi. To mu amfanin mu kenan a wurinka, kuma amfanin mu ne yaranka, kuma mu ne idan muga abin da ya kamata za mu fito mu faɗa. So Sardauna Ikulu masoyi ne. Rayan, kaga jam'iyyar APC babu wanda zai iya kara da mai girma gwamna a jihar Kaduna, babu. Duk wanda ya ce zai kara da mai girma gwamna ya fito ga fili ga mai doki. In mutum yana idan To wane ne, Rayan?
Haka kake gani? A'a, shi ne ce haka kake gani ga sauran jam'iyyu na?
Rayan, ai inda ba ƙasa na ake gaddama ko kuwa.
To
Wannan jam'iyyu su sun sani. To wane ne? APC, PDP ko ADC?
Kada su ce Allah ya kai mu lokaci.
Ai Rayan, barkaji, mai girma gwamna jihar Kaduna sha kurkundum ne. Ya riga ya shafa ko ya kuma shanya kowa. Shi yasa gani mu za mu je, za mu ce je kwanta ya bacci, saboda ayyukan shi. Shi campaign, mai girma gwamna sai ya ga dama ya fita campaign ba. Sai in ya so, sai dai in yana so ya je gana da talakawan shi, inda ka san shi masoyin talakawa ne. Amma ba wai dan campaign ya je yaƙin neman zaɓe din saboda talakawa su ba shi kuri'a ba. Ai ko yana kwance ne mai girma gwamna, ko bai je campaign, mai girma gwamna zai ci jihar Kaduna. Ko bai je campaign, mai girma gwamna kawai hoton shi kawai mu je mu tallata hoton shi, mu zagaya muna tallata hoton shi, talakawa za su sun gamsu da abin da yake, za su zaɓe shi.
Ba wai ya zagaya 23 local government, sai dai ya je kawai dan ya ga ayyuka, ya ga talakawa, ya gana talakawa, ba wai dan ya je campaign ba. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Balaraban gwamnan Malam Uba Sani, shi kadai ne zai zaga, Rayan, ina ga maka.
Allah ya Alhaji Shehu. Sai mu
2027, Allah kanmu, insha Allah mai girma gwamna shine zai zarce 2027. Jihar Kaduna ta mai girma gwamna ne, sai dai in ya ce ya gaji.
Sauran suka fito ko?
Mu in ya gaji ma ba za mu bar shi ya huta ba, saboda mu ayyukan alkhairin ba mu san ya tsaya.
Sauran 'yan jam'iyyun fa?
Sauran to mutum ya fito ya kashe kuɗin shi mara, Rayan. Dan abin da ya rage masa yana ce yake cefane da shi, yake dan biyan kuɗin makarantar yara, kaga sai ya dawo ya zauna zero ai.
Da Allah ya sauke.
Ai mu tausaya musu muke yi. Duk wanda ya bai son ya kashe kuɗi, mu dai duk wanda ya fito takarar gwamnan jihar Kaduna, mai girma gwamna, kashe kuɗin shi zai, asarar kuɗin shi zai yi. Dan abin da ya rage muku ke dan cefane da biyan school fees ɗin yara, wanda ku zauna ku yi maintain kuɗin ku.
In ji Alhaji Shehu.
In ji ni, ku zauna ku yi maintain kuɗin ku, in ji Alhaji Shehu Zango. Dan school fees ɗin nan da ake biya da ɗan mai generator, ko da akwai solar fa yanzu. An ga solar ake taɗawa, Rayan.
To.
To amma dai duk da dai solar ake haɗawa, ba zai yi wasu haɗa da generator nan.
This is generator.
To yau da kuɗin diesel da ake dan samu ake dan siya.
Da kuɗin katin NEPA.
To idan Da ɗan kuɗin katin NEPA. To idan ka kashe, ka zo kai takara da mai girma gwamna, talakawa, mutane, al'umma suka lamushe wannan kuɗin, da wani zaka je ka biya wannan abubuwan?
Allah ya sauke.
To muna tausaya muku, kada wani mai girma gwamna sai ka shirya.
Da shi kenan.
Yawa, me yasa ne ya riga ya haɗa kowa.
Da Allah ya zama lafiya, Alhaji Shehu.
Rayan.
Sunana Aryan Musa Lere, nake cewa mu zama lafiya.